To kaga sai a bar shi da wannan team ɗin da aka yi wanda gwamnati ta aje dama don irin jiran wannan ranar.
Eh, maganar shi haka ne, amma idan ka bincika, wallahi wani zai iya zuwa ya satan ma 10,000, in ta ɗoro kai kila wannan 10,000 ita kaɗai kake da ita. Amma idan ka bincika, wallahi tallahi yana da dubun ta aji.
Inna lillahi wa inna, amma taka yake kallo.
Taka yake kallo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Zaka ga ai shi batun a tagari da zaka gani, zaka ga ai kamar in ga maka two face ne haka. Zaka ga wani kamar rashin abin ne. Wani kuma wallahi zaka ga wallahi zuciya ce ta riga ta mutu. Wani don abin da zai samu, wallahi sai ya taɓa kayan mutane.
La hawla wala.
Saboda abin da ke da kwai, ai zaka ga kaga an kama mutane, kaga ga dukiya an kama su da ita, ga ta nan da yawa. Wani ma in zai tsaya ci ta ma, misali ma, Bai iya cinye ta.
Bai iya cinye ta ma.
Amma zaka ga wallahi na mutane yake Yawa, zuciya ta riga ta lalace.
Zuciya ta riga ta lalace.
Wani zuciya ta riga ta lalace, ko me za a yi ne, na gaya maka, in ba wahala ya sha ba ya ji azaba. Tunda kamar shi da ya ce haka za a taimaka in an ba mutane jari din. Ka gane? In mutum ya kiya, an san yadda za a yi da shi. Magana shi ni na gano amfaninta, na gano inda ta yi. Ai abin da ke da kwai, kamar yaro ne kana da shi, ya zo ya kawo ma kukan bai da abu, ka ɗauki abin nan ka bashi. To idan ya sake ya yi laifi, ya abin da ya kauce abin nan, to mutum fa ya san abin da yake, ya sai ya san abin da yake. Saboda cikin garin nan, kamar magana da na ƙara gaya ma, wallahi da an samu waɗanda za su ƙara ba da goyon baya, ka san Allah, wallahi da hau yanzu kamar magana da na gaya maka, aikin nan ya yi ma jami'an tsaron Katsina.
Yayi yawa wallahi.
Wallahi ya yi masu yawa.
Allah ya Musu yawa.
Ya yi masu yawa.
Gaskiya ne.
Sai mun taso mun kama, amma sai ka ga mutane kamar yadda na ƙara gaya maka ɗin nan, wallahi tallahi kawai tsoron ka a ce masu wai su kaza kaza.
Karnukan 'yan sanda ko
Mu kuma muna yi ne domin Allah. Yanzu kamar Durgu, wallahi unguwar shi da an ce yanzu ga faɗa na ana yi cikin unguwar shi, wallahi ba abin da zai rahi ya kai wurin. Shi ma kaga Gwagwa haka. To amma akwai unguwanni da yawa wanda ya kamata a ce su zo su kama kan wannan abu.
Su yi irin wannan abu.
Wallahi ba su yi. Inda Allah ya sa za a yi koyi da irin wannan abin, wallahi da mun samu sauƙi sosai.
Wai ya ce Kamar maganar da kai can ba, ya ce wai shi abin da ya sa shi ɓarawo da mara gaskiya shi bai jin nasiha. Shi abin da yake so kawai wai ya gane cewa lallai ilaihin kana iya hukunta shi, ko hukunta shi ya ga hukuncin a zahiri, to shine zai kiyaye ka. Amma in dai wai ka zo kai mashi nasiha ne, ya ce wai bai ji nasiha Allah, bai ji ta ma'aiki ba, bai ji ta mahaifin shi ba, to kuma kai waye da za ka yi mashi nasiha ya ji?
Wallahi kana mai ko jiwa ba kai za ka tai, kawai zai an sama ne kawai, ya bari ya bari, da ya tafi ka tafi, wallahi kila ma cikin daren sai ya ji ya ebo kayan mutane.
Masu kallo, Jamilu Boshe suna na da autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu da wannan mai gida namu Nura Mai Guzame. Daga jin bayanan shi dai ka san an ga jiya, an ga yau, an ga shekaran jiya a wannan harka. Kuma akwai wani abu da ya bani mamaki, mafi yawa manyan nan ina jin kun tsani barawo. Na rasa wannan irin gaba tsakaninku da barawo. Duk babban da za a yi da shi zaka ji shi bai ƙaunar barawo, baya ga maciji da barawo. Akwai wani abu da aka taɓa yi lokacin tun yana Durgu, yana harko harkon mai unguwa, ya bani mamaki, kwalwata ta kasa manta abin nan. Mun zo gidan wani abokinmu a nan Kuka Gesa, sai muka ga wani mutum ana fef kamar irin yana so ya raping din wasu yara haka. So abokan mai suka taso za su buge shi haka, ni kuma sai na ji tausayin shi saboda na ga babban mutum ne. Sai na zo sai na taimaka mashi nasiha haka, sai nake cewa da Allah sai haƙuri su ƙyale shi. Nace da Allah malam ka ƙara zuwa nan wurin. Yace to shikenan, ya gode, ya gode, ya tafi. Da muka koma unguwai sai nake ba da rugula, da muka je unguwai sai nake ba da rugula labari, nake ce mai kaji kaji abin da ya ce man Boshe. Nace na ce na rantse da Allah sai ya dawo. Wallahi tallahi sarki, wannan magana da kai ko yadda ka san ya duba, wallahi ba a yi sati 2 aka bugo mu aka ce mutumin nan ya dawo. Sati 2 wallahi ba aka bugo mu aka ce mutumin nan ya dawo wurin nan. To saboda haka yanzu a ƙarshe sarki, a matsayin ku na wanda suka gaje suka ga yau, wace nasiha gare ka ga waɗannan yara da suke wannan sare-sare a cikin garin Katsina?
Wa'annan yaran, kamar yadda na ce ma, abin da ya kamata a ce gwamnati ta ba da dama. Idan ta ba da dama, in za a taimaki wanda za a taimaka, a taimaka. In ba za a taimaka ba, a tattara su a gaya musu. Na gaya maka, in za a ba mu haɗin kai da goyon baya, wallahi da ikon Allah za mu kawo ƙarshen abin nan. Eh, da ikon Allah za a kawo ƙarshen faɗace-faɗacen wanda ake.
To, muna fata Allah Ubangiji ya amsa haka, albarkan manzan Allah. Sarki, a ƙarshe ban sani ba ko kila akwai abin da kake so ka hidi wanda ban tambaye ka ba. Akwai abin da kake tunanin kana so ka hidi saƙon kai isa wanda ban tambaye ka ba shi, ko shi kenan?
Ni abin da dai nake so in faɗi.
Ina roƙo ga 'yan uwanmu mafarauta.
Na'am. Ba ƙauraye ba.
Mafarauta.
Jiya wai ya ce shi bai da a ce mai ƙaura ba. Shi mafarauci. Kai Na lura.
Mafarauci. Yawa, mafarauta.
Kalmar ba ka saka fuskar ka.
A'a, eh, mafarauta.
Na'am. Na'am.
Roƙon da nake yi ga 'yan uwanmu mafarauta, mu zo mu haɗa kanmu. Mutanen nan masu ta'addancin nan, masu yin waɗannan abubuwan, dukansu idan ka bincika za ka ga a bayan inuwan mu suke.
Suna laɓewa da riga.
Laɓewa a rigunan mu suna wannan abun. Su zo su ƙara ba mu haɗin kai, ba su ban mu da aiki ba. Su ba su so su baƙin jini. Su zo su ba mu haɗin kai da goyon baya, mu zo mu gyara garin nan. Garin nan garinmu ne. Ungoyin nan ungoyinmu ne. Idan ba mu gyara wannan abun ba, za ka riƙa jin abin nan ko ina Katsina, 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 ko ina za ka ji ana Katsina. Kuma abin nan muna da hanyoyin da za mu bi, tunda duk yanda muke ganin in muka taso muna kamawa ɗin, muna duka muna taimakawa ana yin wannan ayyuka.
Ko abin bai ƙare ba, za a samu sauƙi sosai.
Wallahi za a samu sauƙi da ikon Allah. Ka yanzu kana ga mutum ya yi laifi ya gudu ya tafi Abuja ko Lagos, aka tafi aka je aka kamo shi, gobe ma ai sai ya ji tsoron yin laifi.
Wallahi ba zai yi ba, wani ma dole ya tsoro gaskiya.
Mutum ya laifin ya je inda yake zaton Malaɓai, aka je aka kamo shi aka kai shi, an yi maganin abin nan.
Ya ɓoye. An yi maganin abin gaskiya.
Jami'an tsaron nan idan zaka lura, yawanci ba sanin yaran nan aka yi ba. Mu ma akwai yaran da ba mu sani ba, amma ni ba an san waɗanda suke tare ba, kuma an san yankin su.
Ƙwarai kau.
Mutanen nan ba cikin ƙasa suke ba.
Ba cikin ƙasa suke ba, ƙwarai kau.
Kuma mu yanzu yanda za mu shiga matsayinmu na mafarauta, yaran nan suna ƙarƙashin a ƙungiyar mafarauta suke cewa, yanda za mu shiga mu gano sirrikansu, mu gano abubuwansu, wallahi jami'an tsaro wallahi ba za su iya ba. To ina roƙo ga 'yan uwanmu masu cewa mafarauta ne, in dai har su mafarautan ne, to su taso, kowace unguwa akwai su, su taso su zo mu haɗa kanmu, mu zo wannan gyara mu yi shi. In muka yi gyaran nan, kanmu muka gyara, ba kowa muka yi ma gyaran nan ba, mu muka yi ma.
Gaskiya ne.
Roƙon da nake yi kenan.
A madadin Sarki Nura Mai Guzame, ni Jamilu Boshir na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a karo na biyu. Mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ta a lambar waya da nake sanyawa. Sarki, mun.